To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga Amira, ga Gobinda Ishaq, ga kuma ga ta annabi, mu ma duk na annabin ne. Ga Kwandala, muna gidan Kwandala, muna ainihin sada zumunci kamar yadda aka saba. Amma fa wannan taɓa kalashe ne, akwai babban biki wanda dukkanmu za mu haɗu mu sada zumunci nan ba da daɗewa ba. Ko kana da wani abin da zaka ce ne, Sa'adu Gobinda?
To a ni kwa nake da abin da zan ce da a daidai wannan lokaci. Dama manufa ta kafa wannan gida shine zumunci, taimakekeniya tsakanin juna da juna. Ciwon ka ya zama nawa, ciwona ya zama naka, ciwon ki ya zama nawa, ciwon ki, ciwona ya zama naki. So to za dai ku gan mu nan yanzu muna cin nama, muna shan drinks, ga robobi nan na kwali kwali na drinks wanda Alhaji Honorable Aminu Muhammad Aliyu Kwandala ya ɗauki nauyin kawo mana su, muke gaze-gaze da soyayyen nama da drinks. To wannan kamar yadda abokina Prince Suleiman Mai Schools ya faɗa, wannan taɓaka lahe ne. Kafin ranar biki muna sa ran bizahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙatoton shirgegen rago za mu kayar mu danne mu yanka. Ku zo daga gari gari a ci nama, a ci ai gaje gaje, a ci a sha. Wannan shine manufa ta wannan gida. In baka da lafiya ba ni da ita, in ba ni da lafiya baka da ita, in wancan ba ta da lafiya kai ma baka da shi. Insha Allah wannan group ne wannan ni ban ma taɓa ganin irinsa ba gaskiya. Sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya ƙara mana buɗe.
To Anta Amira, ko kina da abin da zaki ce ke ma?
Ina da abin da zan ce, amma ku yi haƙuri don bakina a cike yake da nama. Ina muku fatan alkhairi. Gaskiya lokacin da na tsinci kaina a wannan gida ban zaci abin haka yake ba. To masha Allah, Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Ba dama.
Ta annabi, ko kina da abin da zaki iya cewa?
Ta, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai an jima.
To, a ta annabi ta cika kumatu da nama. Ni ma baran ɗau ɗaya. Yagwa.